Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, ya bijirarwa da al'ummar Najeriya irin alƙawarurrukan da ya ɗauka musu idan ya samu nasarar lashe zaɓen shugaban ƙasa a kakar zaɓe mai zuwa. Assalamu alaikum, ku danna mana subscribing da like. An dai daɗe ana jiran Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da ya bayyana ƙudirin nasa, yayin da abokan takarar tasa tuni suka riga suka bayyana ƙudire-ƙudirensu a kan idan sun ci takarar shugaban ƙasa abin da za su yi. A karon farko Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ƙudirin da ya ɗauka ya sha bamban da nasu kamar yadda ya alƙawaranta. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce WAEC da NECO da NABTEB da sauran jarabobin da ake za a zana su kyauta ne idan ya samu nasarar lashe zaɓe. Ya kuma ce zai tsawaita wa'adin JAMB ya koma shekara 4 ba ta yi expire ba idan har ya samu nasarar zaɓe. Sannan kuma ya ƙara da cewa zai yi iyayensa wajen magance matsalar yajin aikin jami'o'i da kuma inganta makarantun firamare da na sakandare. Wannan dai alƙawarka da Kwankwaso ya ɗaukar wa mutanen Najeriya zai ƙara masa magoya baya daga kudancin Najeriya da arewaci, sakamakon yadda alƙawarin ya karkata ne duka akan matasa, musamman a ɓangaren ilimi. Wannan na zuwa ne bayan da yake cewa alƙawurkansa za su sha bamban da na sauran 'yan takarkaru, kuma ba zai ba su satar amsa ba a yayin bayyana ƙudure-ƙudurensa. Su ko sauran 'yan takarar sun mai da hankali ne kan tsaro da wutar lantarki da sauransu da tattalin arziki. To, muna fata dai wanda zai riƙe Najeriya Allah ya bashi sa'a. Amin.